Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku labarai daga faɗin duniya. Za mu leƙa wato ƙasashe domin kawo muku rahotanni. Idan har kuna tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo muku, za ku ji mu da cewa shugaban ƙasar Burundi ya yi Allah wadai, ya yi kuma tir da juyin mulki da aka ce an yi yunƙurin yi a ƙasar. Sannan kuma za ku ji mu da cewa an ceto ɗalibai 14 na jami'ar tarayya ta Gusau da 'yan bindiga suka sace. Sannan kuma za ku ji mu da cewa shugaban ƙasa Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu sun ƙaryata wato raɗe-raɗin cewa suna shirin yin sulhu da 'yan bindiga. Yanzu kanun labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Da fari dai bari mu fara leƙawa Najeriya, inda za ku ji mu da cewa gwamnatin Najeriya ta musanta hawa teburin sulhu da 'yan fashin daji. Gwamnatin Najeriya ta ce babu wani jami'inta da ke gudanar da tattaunawa da wani ɗan fashin daji ko wata ƙungiyar 'yan fashin daji. Sai dai ta ce gwamnati na nan a kan matsayinta na lalubo duk wata hanya da za ta iya kaiwa ga raguwar zaman ɗarɗar da kuma samun koma bayan zaman lafiya ga al'ummomin da 'yan rikicin 'yan fashin daji ya ɗaiɗaita. Gwamnati a cikin wata sanarwa da mataimakin darakta a ma'aikatar yaɗa labaran Najeriya Suleiman Haruna ya fitar, tana mayar da martani ne ga zargin da gwamnatin jihar Zamfara ta yi cewa wasu jami'ai a gwamnatin tarayyar ƙasar na tattaunawa da 'yan fashin daji. 'Yan fashin dai waɗanda suka addabi garuruwa da ƙauyuka da hare-hare da kashe-kashe da kuma satar mutane don neman kuɗin fansa, galibi a jihohin arewa maso yamma, musamman ma dai Zamfara. Gwamnatin Zamfara dai ta ce ana yin tattaunawa da 'yan fashin daji ne ba tare da saninta ba. Sanarwar ma'aikatar yaɗa labarai dai ta kuma ce idan wasu garuruwa ko al'ummomi suka yanke shawarar koyi da hanyar da ta taimaka wa wasu a wani yanki na ƙasar ta hanyar tattaunawa a tsakaninsu, gwamnatin tarayya ba za ta iya wato garajen yin Allah wadai da irin wannan mataki da al'umma ta bijiro da shi ba. Ta ambato ministan yaɗa labaran ƙasar yana baiwa 'yan Najeriya tabbacin cewa gwamnatin tarayya da hukumominta na aiki ba dare ba rana don shawo kan halin da ake ciki da kuma kawo ƙarshen ayyukan 'yan fashin daji da na masu satar mutane don neman kuɗin fansa da kuma duk wani nau'o'in aikata manyan laifuka da ta ce suna raguwa. Sanarwar ta ce bai kamata a yi amfani da bambancin siyasa ko rikici tsakanin waɗansu mutane cikin wani muhimmin al'amarin tsaron ƙasa ba don gudun sanyayawa gwiwar dakarun tsaro da kuma durƙushewa da ƙoƙarin gwamnati. Ta ambato ministan labaran ƙasar Alhaji Muhammad Idris yana bayyana kaɗuwa da takaicinsa a kan sanarwar Gwamna Dauda Lawal Dare na jihar Zamfara. Ya ce maimakon gwamnan ya jinjina wa jami'an tsaro da hukumomin gwamnatin tarayya saboda ƙoƙarinsu cikin gaggawa na kuɓutar da ɗaliban jami'ar tarayya ta Gusau da aka sace, amma sai ta zaɓi shigar da siyasa cikin muhimmin batun don cimma muradun siyasa cikin sauƙi. Idan kuma muka tsallaka ƙasar Burundi, za ku ji mu da cewa shugaban ƙasar Burundi ya yi tir da jita-jitan juyin mulki a ƙasar. Shugaban ƙasar Burundi wato Evariste Ndayishimiye ya yi Allah wadai da jita-jitan juyin mulkin da aka yi masa lokacin da yake jinyar makonni 2 don halartar taro a Cuba da kuma taron Majalisar Ɗinkin Duniya da ke gudana a New York. Mako guda bayan da shugaban ya bar ƙasar a ranar 9 ko kuma 10 ga watan Satumba, labarin wani maƙarƙashiya da aka yi masa ya fara yawo a shafukan sada zumunta. Har yanzu dai ba a bayyana tushen jita-jitan ba. A cikin jawabinsa bayan ya koma ƙasar a daren ranar Lahadi, wato shugaban ƙasar.
Ya zarge su a kan mutanen da a koda yaushe ke mummunan fata a kan mutum. Burundi ya fuskanci juyin mulki sama da 10 cikin nasara da gazawa. A ranar Lahadi, kafin isowarsa, ma'aikatar harkokin cikin gida ta ƙasar ta sanar a kan dandalin sada zumunta na X, wanda aka fi sani a da wato Twitter, cewa babu wani abu mai kamar da haka da ya faru, yana mai kira ga mutane da kada su damu da waɗannan jita-jita da ke ɗauke musu wato hankali a faɗin ƙasar Burundi. Sannan kuma za mu ƙara danganawa wato ƙasa Najeriya. An ceto wato ɗalibai 14 na Jami'ar Tarayya ta Gusau da ke Najeriya da 'yan bindiga suka sace. Jami'ar Tarayya ta Gusau da ke jihar Zamfara a arewacin Najeriya ta ce ya zuwa yanzu an ceto ɗalibai 14 da leburori biyu waɗanda 'yan bindiga suka sace a daren ranar Juma'a da ta gabata. Wata sanarwa da hukumar jami'ar ta fitar na cewa a jimilla an ceto mutum 14, wato 16, 14 ɗalibai, biyu kuma ma'aikatan makarantar tun bayan faruwar lamarin. Sanarwar ta ce ɗaliban, waɗanda suka shiga firgici a hannun 'yan bindigar, tuni aka haɗa su da iyalansu. Hakanan sanarwar ta buƙaci ɗalibai da malaman jami'ar su ci gaba da tafiyar da lamuransu kamar yadda suka saba. Ta kuma yaba wa dakarun Najeriya bisa ƙoƙarin da suka yi na ƙwato waɗanda aka sace. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwan ka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.